Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ta yi shiru ba ta tanka ba na ɗan wani lokaci kafin ta ce, yanzu dai burinka ya cika, amma ka tabbatar da sanin duk wani abin al'ada da ake yi idan mace ta haihu, za ka bar mana mu ma nan a yi kamar yadda al'ada yake. Ɗago kai ya yi ya ɗan kalle ta ta ce, i haka na ce Babawo, don ba za ka maishe mu sakarkarin iyaye ba. Naka tsarin ka je can ka kashe wa kafirar banza kuɗaɗe, mu nan ko oho kenan mun haifar musu ɗa daga sama. A yi haƙuri mama, insha Allahu za a yi duk yadda kika ce ɗin. Sai a lissafo min duk wani abin da za ku buƙata a nan ɗin a yi yadda aka saba ɗin. Ta ce dama hakan za a yi, don ba zan haifa wa wata ba sai da lokacin cin moriyarku ya zo wata can daban ta amshe min ku. Ga mata nan ka san 'yan asali amma duk ba su yi maka ba sai da ka tsallaka ka je inda za ka jawo min abin gori ga jama'a. Tana faɗin hakan ta miƙe za ta shiga ɗakinta. Ya buɗe baki da ƙyar yana faɗin, mama don Allah ki yi haƙuri idan ranki ya ɓaci ne. Sai ta jiyo jin yadda ya yi magana kuma sai ya ba ta matuƙar tausayi. Sai dai babu yadda ta iya, don hakan da take yi tana son dasa musu tsoronta ne a zukatansu. Ta mai da kanta ta juya ta shige. Umar ya ji kamar ya ɗora hannu a kai ya kurma ihu don tsabar takaici, sai dai ko ba komai Dadi ya ƙwato shi daga tafiyar tunda alama ya nuna ta yarda. Ban shiga school ba sai ranar Monday kamar yadda Amma ta ce min, kuma har lokacin a gurinta nake kwana, sai dai da na ji sauƙi ina ɗan zuwa fat ɗinmu in kai wani lokaci a can. Hakan sai ya sa Amma ba ta son in yi nisa da gurinta ko kaɗan. Koyaushe idan ina gida ina wurinta zaune, idan kuma na zo fat ɗinmu za ka ji ta aiko wai in zo. Ko da na zo ɗin kuma ba wai wani abun zan mata ba, za ka ji ta ce kin je can kin zauna ta dinga matsa miki kawai. Kawu ko da ya dawo da ɗan tsarabar Amma kullum wanda muke taruwa da ni da su Aisha mu cinye abinmu. Sai 'yan ƙannena da kan biyo ni nan fat ɗin su zauna tare da ni saboda sabon da muka yi. Wanda hakan yana a kunnuwan mutanen gidan da suke ganin kamar an kai ni can gun Amma ne don wani abin da muke kullawa a tsakaninmu. Salma ce ta shigo, muna tare da Amma a falon, wanda a yanzu zamana a cikinsa yana samun gyara sosai. Kai da kai ina tsaftace shi. Wuri ta samu ta zauna ba tare da ta wa kowa magana ba, sai Amma ta kalle ta tana faɗin, ga ki kamar an jefo ki kin zo kin zauna wa mutane ƙiƙam a kai. Cikin wani murya na shagwaɓa ta ce, yanzu Amma dan na shigo gurinki shine kuma za ki wani ce min na zauna muku ƙiƙam a kai. Amma ta ce kin ga saƙona ne ki zo naki dai ya kawo ki. Kin ga naki ne dai ya kawo ki dama. Ta miƙe zuwa wurin firij ɗin Amma tana faɗin, akwai fura a firij ɗin ko baki dama ba? Ai ko ina da shi ba zan baki ba. Saboda ba dan ke nake ajiyowa ba. Ta jiyo tana faɗin, Amma ai kin ba Aruwa ta sha ko? Aruwa ai ba ke bace don Aruwa ta fi ku sanin zafina da darajata a gidan nan. Yaushe rabon da na saka ki a idona a gidan nan? Daman ai haka ne, sai bare ya zo ya fi ka daraja, kai da gidan ubanka. Ko baki farta ba mun san da hakan a wurinki Amma. Amma ta ce Aruwa ta fi ƙarfin zama baƙuwa a gidan nan ko bare, don duk ɗaya kuke a gurina. Tunda suka fara magana ban kula ta ba tun shigowar ta falon sai yanzu da ta yi wannan magana. Daɗin abin dai da ubana ba shegiya aka haife ni ba, gida kuma gidan kawuna na zo. Salma ko Anti Salman da ta sa muke kiranta, ban kira ba a lokacin. Ta ce dama wani ya ce baki da uba ne ko kin ji na faɗa hakan? Salon kuma ki koma ki ce ga abin da na miki yanzu Dadi ya same ni da faɗa. Allah sarki. Allah sarki. Ai bagware ba bobawa ba ne, kowa ya jifa a kasuwa ya san da wanda ya jifa. Balle ma kin fito fili kin kira sunana kai tsaye, abin da kuke ɗauka ba shi nake a nan ba.
Kada ki soma ki faɗa min maganar banza a gidan nan don kina ganin wuyanki ya isa yanka. Ke a gidan nan kowa za ki iya faɗa wa magana kai tsaye. Cikin ɓacin rai Amma ta ce, Salma, ki fice min daga ɓangare na tunda ba alheri ya kawo ki nan ba. Yarinyar nan ko lafiya ba ta da ita, amma saboda baƙin halin ku ku da iyayenku ba wanda ya iya buɗar baki ya tambayi jikinta. Yanzu kuma kin zo za ki tayar mata da hankali haka. Muna zaune mu ƙalau a nan. Wannan wane irin baƙin hali ne shin? Inda uban 'yar nan ya je ko yau ko gobe, inda uban 'yar nan ya je ko yau ko gobe iyayenku ko ma tafe suke. Sai ko idan za su tsaya gadin duniya ne ban sani ba. Mutane a kullum ba ku da magana sai gori a kan mutuwa, to iyayen naku da suka ɗauki duniya da faɗi su zauna jiran duniya. Juyawa ta tana faɗin, shigowar wannan ya sa har za a faɗa min magana kan iyayena saboda wannan 'yar sadakar da ake neman liƙa wa mutane.
Ki kai kuwa, na ce mata. Dama a kwance nake ina magana na miƙe zaune ina faɗin. Duk mu ne 'yan sadakan idan sadaka illa ce. Idan illa ce ashe. Gara wake da kowar wake don a sarrafa waken a nau'i-nau'i. Wani ko a kowan yake tsayawa. Ta ce me kike nufi? Na ce ki ji wanda ya turo ki ya miki bayani, ni 'yar sadaka ce. Daga hakan ta wuce fu ta bar falon. Nan ta bar Amma na sababi da ita. Bayan fitarta na ɗauka za su dawo da Hajiyanta. Sai na ji shiru kuma. Sai washe gari kawu ya shigo yana tambayar Amma abin da ya faru. Amma ke faɗa mai yadda aka yi. Ta ƙare da faɗin wa'innan mutanen ba mutanen arziki ba ne. Ni ba don ka riga da kai wannan alƙawarin ba da an fasa wannan haɗin. Abu tun yanzu ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa haka tun ba a je ko'ina ba. Hajiya, dama ai shi ne buƙatar Jummai ta ɗaga wa mutane hankali. Ba gaira ba dalili. Ni amsa da Fatima ta ba Salma ya min daɗi. Da yake ba su da tsoron Allah, ni ba haka uwarta ta mayar min ba. Dan cewa ta Fatima tana zaginta ta hanyar ɗiyarta ne. Lallai wa'innan mutanen ba sa tsoron Allah a rayuwa. Yarinyar nan ta shigo mana kamar an jefo ta, ta zo mana da tashin hankali haka. Hajiya, na san halin kowa a gidan nan fa. Ba sai kin tsaya kina ɓata ranki ba a kansu. Ina daga ciki ina jin su, ban fito falon ba tunda zance ya ɗauko zancen namu da Salma. Ya fice tare da mata sallama. Sai da ta kai ƙofa yake tambaya ta, sai da yake tambaya ta ina ciki? Yake tambaya ta, ta ce ina ciki na kwanta tun ɗazun. Ya mata sai da safe ya fice. Umar da Mary wacce yanzu cikin ta yi girma sosai suka shigo gidan don yin sallama da iyayen nasa, wanda daga sauran mutanen gidan suka ji tafiyar nasu. Sun ɗan jima gurin kawu kafin su fito su shiga ɗakin mahaifiyar shi. A nan ma sun jima a ɗakin Mary da ta ƙagu su tafi. Ta ce za ta fara shiga wurin Mamu kafin ya iso. Ta miƙe da ƙyar zuwa gun Mamu. Za ki gane kuranki idan kin san sharri da macuciyar suke ƙulla miki, sai kare ya fi ki daraja a gidan nan. Ta faɗa ƙasa-ƙasa ba tare da ta ɗaga murya ba. Sai kuma ta juya gurin ɗan nata tana faɗin. Ka san dai ban yarda maka zuwa gurin Maimuna ba. Ya ce.
Daga haka ya shiru yana latsa wayar shi da ke hannun shi ba tare da ya sake magana ba. Sai can da ta ji shirin nasa yayi yawa ta ce, kenan goben za ku wuce? Kai sai yaushe za ka dawo idan kun tafi? Ina ganin sai ta haihu zan shigo ƙasar nan. Ya ba ta amsa ta ce, aikin da kake a nan fa tunda ka ce baka ƙare ba. Na bar shi a hannun waɗanda ke aikin. Ya ba ta amsa a yanayin rashin son magana don yadda yake ji ɗin a lokacin. Ka san za ka bar komai da za a yi a nan kamar yadda na faɗa ma. Ina son a yi. Ina son a yi. Ta sake faɗi ya ɗago kai ya ce, amma mama cewa kika yi ai sai idan ta haihu zan turo muku ko? Ban yarda da hakan ba, yanzu na canza shawara. Ka bar komai da ya dace a gurina yadda zai ishe mu. Ya ce ba matsala mama. Yana miƙewa ta ce za ka tafi kenan tunda matarka ta kasa zaman nan ɗin ko? Ya ce gurin Amma zan shiga mu yi sallama da ita. Yana kallon fuskar ta ya ji me za ta ce mai, sai ta yi wani iri da fuska kawai ba tare da ta yi magana ba. Yana ganin hakan ya fita kiran layin Mary ya dan bai da halin shiga fat ɗin Mamu a yanzu saboda bin umarnin uwar shi. Mary ta fito suka shiga gurin Amma don yi mata sallama, sun ɗan zauna bayan gaisawa ya ce Amma mun zo mu sallama ne. Gobe za mu koma England insha Allahu. Ta kalle shi tana faɗin goben nan? Ɗan nan ni na ɗauka wasa kake min, ai da ka faɗa min ranar.
Hankalin shi yana ga wayar hannun shi da yake tura saƙo ya ce, "Ina fatan kin shirya tafiyar ta." Ɗan taɓe baki ta tana faɗin, "Raba ni da shirme, yanzu in ka tafi sai yaushe za ka dawo kenan?" Ya ce, "Gaskiya amma ba maza ba, dan zan ɗan ɗauki lokaci a can sosai kafin in zo ƙasar nan." Amma ta ce, "Idan ka tafi zancen yarinyar nan fa?" Da sauri ya ɗago kai yana faɗin, "Wace yarinya kenan Amma?" "A ruwa nake nufi, dan na ji mahaifinku na faɗin ƙarshen shekarar nan zai aurar da su duka." Ya ɗaure fuska kafin ya ce, "Amma yaran nan ƙanana ne fa. Me Daddy ke wa sauri ga aurensa haka yanzu da wuri? Ka tambayi uban naka mana, shi da yake son hakan. Yarinya ko kallon arziki ba ta samu gare ka, yaushe ka tsaya ma kai mata kallon tsaf? Amma me yasa kika damu da zancen auren nan ne haka? Wannan yarinyar ma fa bata kai wani shekarun aure ba. Ni fa Amma kin sani auren biyayya ne zan maku. Don haka duk lokacin da kaga ya dace, duk lokacin da kaga ya dace sai a faɗa min." Kallon kai asuwa Amma ta yi mai ta ja tsaki tare da faɗin, "Ban ga laifinka ba, tunda idonka ya buɗe yanzu da masu ɗan bujan nan. Ban san da su a falon ba, dawowa ta kenan daga unguwa ni da su Aisha. Ina sanye da lace ɗinkin riga da siket, an yi sa'a na saka mayafi a jikina. Sai kitson da ke kaina da ya ɗan fito don ɗaurin ɗan kwalin da na yi, sai ƙamshin da jikina ke fitarwa. Dan daga wurin bikin ƙawar Aisha muke, don tare suka ƙare karatunsu da su Salma aka yi mata aure. Yana hango ni ya ji gaban shi ya mummunan faɗuwa saboda shigata ta yau. Ya fitar min da surata na asali a fili. A hankali ya lumshe ido daga inda yake zaune. Mary ko tana ganin mu ta shiga washe baki gare mu tana fara'a. Ta ce dama tana tunanin ta tambaye mu kada ta tafi ba mu gana ba. Kallon inda yake suka yi suna faɗin, "Yaya, ina wuni, kun zo lafiya?" Ya amsa ba tare da ya ɗago kai ba, "Da lafiya." Ni kam wurin Amma na nufa ina faɗin, "Amma yau duk na gaji wallahi." A cikin muryar da ban san ina yi ba wanda mai saurare zai ɗauka shagwaɓa ne. Mary ce ta ce in zo kusa da ita tana son mu yi sallama, gobe za ta koma ƙasar England. Mai yiwuwa ba za ta dawo ƙasar nan da wuri ba sai ta haihu. Jin hakan ne ya sa Aisha ta ce, "Ba za ki tsaya ki haihu a nan ba mu ɗauki baby?" Ta yi murmushi ta ce gaskiya ba za ta iya zama a nan ƙasar ba ta haihu ba. Ban san ya aka yi bakina ya furta, "Amma uban bebin naki ai a nan aka haife shi, kuma ke ma ai 'yar ƙasar nan ce." Bata san me nake faɗi ba sai kallo na. Ina magana tai tana faɗin, "Na yi fushi da kika zo gun Granny kika nufa bayan kin ganni a falon." Ɗan rage murya ne ina faɗin, Ban kula da ku ba ne a falon sai yanzu. Idanuwan shi suka sa ni saurin dukar da kaina, ya ɗago ya watso min jin na ce ban farga su ne a falon ba. Na yi saurin dukar da kaina ƙasa tare da juyawa gurin Amma. Ina faɗin, "Amma, yunwa nake ji wallahi." "Ke ‘yar nan, yanzu kika dawo fa daga gidan biki. Za ki kira min yunwa a nan yanzu kuma?" "Amma kin san Fatima kamar tsoron mutane take yi. Ta ƙi sakin jiki ta ci komai da aka ba mu a gurin. Shi ne Fullancin ta nuna muku asalinta na ƙwarai ne ai. Macen ƙwarai ba ta zubar da mutuncinta a duk inda take. Amma mu za mu tafi sai kuma idan Allah ya ƙara sada mu da alheri. Dan jirgin mu da safe zai bar Kano zuwa Lagos insha Allahu." "Yaya, tafiya za ku yi ne da gaske?" Aisha ta tambaya, bai ba ta amsa ba sai miƙewar da ya yi tsaye daga zaunen. Amma ta ce muskilin zai koma inda ya fi wayo. Nan kun san cizon shi ake yi, komai tsiyarka dai daga ƙauyen kakanninka suke. Ya ɗan murmusa yana faɗin, "Gara dai da kika tsaya a kan kakannina, da sai in ce wani uban nawa kika gani ba ƙauye. Da sai in ce wani uban nawa kika gani ba ƙauye." Ni kan daɗi na ja cikin raina sosai jin za su bar ƙasar gaba ɗaya. Ina Allah ya sa ma kun tafi kenan. Mamajo kawai, na mamaja kawai. Jin ƙamshinsa kusa da ni ya sa na ɗago kaina, shi ne kuwa. Ya matso kusa da Amma yana miƙa mata kuɗi tare da faɗin, "Ga wannan, ki yi haƙuri sai idan na yi miki saƙo kuma." Ya ɗan lakuci kumatunta yana faɗin, "Amma ki kula mana da kanki, kin san muna ji da ke sosai." Daga haka ya juya ya fara tafiya, Mary ma ta miƙe tana faɗin za su tafi. Tana kallon Amma ɗin. Hannu Amma ta ɗaga mata tana mata bye bye alamar a sauka lafiya. Wannan tafiyar nasu ji ne kamar an min albishir da aljanna. Dan ina ganin ya samu ya kubuce min kenan, ba zai dawo ba kuma nan. Ba zai dawo nan kusa ba.
Don ko Hajiya Maryam sai daga baya take jin wai sun tafi ba su yi sallama da su ba. Dan gara ma Mamu ɗan shigar Mary ta san za su koma, amma ba ta yi tsammanin zai tafi bai sallame su ba ai. Bata ɗauki wannan komai ba a gurinta don ba baƙon abu ba ne haka a wurinta. Sai bayan sun tafi ne sai ga Aliyu da saƙo a ɓoye. Ya kawo masu yana mai ba su haƙurin rashin yin sallama da su da bai samu damar yi ba. Hajiya Maryam ta ce ita kan ko ba sallamar baƙi ai ya gama mata komai. Allah dai ya kai su lafiya da shi da arniyar shi. Sai dai Mamu bata ji daɗin hakan ba dan ta so su yi magana da shi akan Mary, sai gashi kawai tafiyar shi ta ji daga sama babu sallama.